Yadda za ka gane cewa kai ne ko ta rabu da kai ko ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Lokacin da kuke soyayya da mace, ka ga cewa ta daina kiranka, ta daina damuwa da kai, ta daina amsa call naka, ta daina maka magana a WhatsApp. To most time, ka san na ce muku mata ba sa nema da saurayi ɗaya, mace tana nema da saurayi biyu zuwa uku. Tana tafiya da su, tana duba, tana ga waye ne ya fi daga kai da ita, waye ne ya fi. You understand? Za ta play maka wani method wai ana kiran shi wishy washy. Yau ta ɗauki wayanka ku yi magana da ita lafiya ƙalau, gobe kuma ta ƙi ɗaukan wayanka ko kuma ta yi maka magana ka kira ba za ta ɗauka ba. You understand? Me yasa take yin haka, take playing wannan method ɗin? Dalilin shi ne tana so ta nuna maka cewa tana damuwa da kai, tana tare da kai, amma kar ka sa a zuciyanka tana son ka. Wato yau ta nuna maka soyayya, gobe ba za ta nuna maka soyayya ba. Hakan nan kai kuma lokacin za ka zama confused, hankalinka zai rikice cewa anya yarinyar nan tana so na? Jiya fa muka yi waya da ita, yau kuma na kira ba ta ɗauka ba. A'a, tana play maka wishy washy ne. Yau ta nuna maka soyayya, gobe ba za ta nuna maka ba. Wato indirectly tana nuna maka cewa fa apart from you ina da wani saurayi, ina da wani saurayi. Kar ka ji a zuciyanka 100% kai nake so. Shi yasa za ka yi. To a lokacin kuskuren da maza suke shi ne lokacin da kake ta kiran mace, kake ta kiranta, kai kake kiranta, kai kake fara mata magana a WhatsApp, kai kake damuwa da ita, kai kake nuna mata soyayya, ba ta yi. To a lokacin in ka ce za ka ba ta umarni ba zai yiwu ba. In ka ce za ka yi control ɗinta ba zai yi ba. Ba a controlling ɗin macen da kai kake son ta. Sai dai ita take son ka, take nuna maka soyayya, za ka iya control ɗinta, za ka iya kawo tsari da dokoki saboda ta damu da kai. Sai ta damu da kai, tana kiranka, tana nuna maka soyayya, za ka sa mata tsari da dokoki, ka yi control ɗinta sannan ya yiwu. Sannan ita take bin ka. Idan kai kake chasing ɗinta, kai kake nuna mata soyayya, ba zai yiwu ba. Saboda me? Ta gane cewa kai kake so. A lokacin ma in an tafi a haka, already ita tana da wani saurayi, ta koma cewa in ka kira ba ta ɗauka, in ka kira ba ta ɗauka, in ka yi mata magana WhatsApp ba ta yi, ka ci gaba da yi ko da ta dawo tana ɗauka. To nan ita za ta baka umarni, ita za ta baka doka, ita za ta yi control ɗinka. Ita za ta ce ka siya min iPhone, ka yi min kaza, ka min kaza. Idan ba ka yi ba ta daina ɗaukan wayanka, za ta ringa amfani da wannan method ta yi manipulating ɗinka. Kai kuma kana son ta, za ka ringa bibiyanta kamar wawa. Za ka bibi kamar an maka magani, haka za ka tafiya zololo wawa, haka za ka ringa tafiya saboda ba ka san me kake yi ba. Kai kuma sai mace tana tsoron rabuwa da kai ne za ta yi maintaining soyayya, za ta so ka. Idan kana tsoron mace, rabuwa da mace, mace za ta gane kuma za ta rabu da kai. Amma idan mace tana tsoron rabuwa da kai, ba ta taɓa rabuwa da kai ba. Amma in dai kana tsoron rabuwa da mace, ba sai ka gaya mata ba, a aikace. Idan ka kira, ka kira, kana ta kiranta, kana ta damuwa da ita, ta gane kana tsoron rabuwa da ita, za ta rabu da kai. Amma idan misali ka kira, ka kira ba ta ɗauka ba, sai ka daina kiranta, ta gane cewa kai baka tsoron rabuwa da ita, za ta kira ka. To haka mace take. Maza ba su da wannan resilient ɗin, jimriya akan cewa wannan yarinyar fa mun yi soyayya da ita, yanzu ta daina kula ni, ni ma ba zan daina kula ta, in yi haƙuri, in zauna in nuna ban damu ba. Ta dawo ta ƙara bina, in ta dawo kuma in sa mata tsari da dokoki, in ba za ta yi ba sai dai ta tafi. Maza ba su da wannan, ba su da wannan guard ɗin, ba su da wannan kwarjinin. Maza da yawa ba su da shi. A cikin kashi 100, 85% na maza ba su da shi. Kaɗan daga ciki ne namijin da baya tsoron rabuwa da mace. Duk soyayyan da muka yi. Shi yasa na ce a soyayya kar ka yadda ka yi abu da yawa. Ka yi abu kaɗan saboda in ka rabu da ita ba za ka ji zafi ba. Amma in ka yi abu da yawa, in ka rabu da ita za ka ji zafi a zuciyanka. Kar ku manta ina da littafi daban daban guda bakwai. Duk wanda yake so ya ɗauki namba na a sama ya min magana a WhatsApp, zan gaya mashi prices ɗin in sha Allah. Allah sa mu dace.